Cewa yana neman alfarma a yi jan hankali dangane da girman Alƙur'ani mai girma. Yanzu a makarantu yara ƙanana sai a gansu da izifi 60 a hannu, kuma su shigo da cikin unguwa, ba ma a jaka ba, a hannu, suna wasanninsu, suna guje-gujen su. Ce Allah ya jan hankali akan wannan.
To, Alƙur'ani dai yaro bai san ƙimarsa ba dama, sai iyaye sun nuna masa. Da iyayen da malaman su ne ya kamata su nuna wa 'ya'ya girman Alƙur'ani. Allah bai taɓa saukar da littafi kamar Ƙur'ani ba. Sannan Alƙur'ani Allah ya ce innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Wallahi sai Allah ya tambaye mu a kansa. Sai ce shine ɗaukakarka, Annabi alaihi da kansa, shine ɗaukaka al'ummarka, kuma sai an tambaye ku a kansa. Wannan littafin mai albarka, innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun Hakim. A Ummul kitabi Allah ya ce maɗaukaki. To wanda a Ummul kitabi yake haka, to nan da aka saukar mana da shi fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara kiramin barara. Haka Ubangiji ya faɗa, fi suhufin mukarrama. Yaro yana faran kan karatu an ɗauko masa daga ba ɗauko inda zai ga girman Ƙur'anin ba, amma ka ɗauko masa daga ƙasa, an yi masa juz'i 2, yana ɗauka yanayi, ana sa shi yana ɗauka yanayi, in ya ƙure shi sai a kawo masa mai izifi 5. Allah saka su Sharu Bala da alheri, suka dinga rubuta irin waɗannan abubuwan don tarbiyyantar al'umma, a ɗora al'umma ne a kan tafarkin Annabi alaihi salam. Allah saka musu da alheri, sirri ne da shi. Sannan aka zo a ƙarshe aka yi mai izifi 20. To daga ran da mutum ya kai izifin 20, to sai a ce a je wannan yanzu izifi 60 za ka dinga ɗauka. In zai sai a je ya yi alola, ya buɗe ƙur'anin ya ɗauka ya saka cikin takarda ya sa alama ya ɗaure. Wani daɗi mutum zai dinga yau nema na zama mutum. In zai mayar sai ya yi. Wuraren da ake yin karatun, wuraren da yara za su kama ruwa, an je an aje gwangwanaye an zuba ruwa. Kowane ko da an yadda mai ɗaukan allo zai ɗauka ko ba shi da ruwa, ce to amma kai ya je ya boli ko ɓangare sai ya tsarki a jikinsa babu, ko da ba shi da alwala sannan ya ɗauka. To haka ake ta yi irin wannan. Wannan ita ce hanya da ya kamata a dawo da ita, a ɗora yara ana haka ana haka tare da karatun da ganin girma, ana sama ana sama har a to in ya gama ya sauka, to kuma sai ya taho daga bakara yiwu ƙasa. Shi kenan sai ya taho da hadda yana ta yin abinsa. To da haka ake yin ga wataƙila shi ne za a tarbiyyanci yara su san darajar Ƙur'ani. Amma yaro ya zo ka ce daga bakara zai ka ɗauko masa Ƙur'ani izifi 60 ka taho da shi ana ba shi, ai kaga ba zai ga girman abun ba. Shi kuma littafi Alƙur'ani yana da wato hususiya guda biyu. Yana da khasiyatun nuduki, yana da khasiyatun tanawuli. Khasiyatun nuduki, shi furta shi ba yanda ake karanta kowane littafi ba ne, shi sai an naƙalta maka. Yanzu in ka zo ka ɗauki alif da lam da mim ko shi ne a farkon suratul baqara, amma shi ne a farkon suratul sharhi alam nashara, amma ta iri da ake fassara ake karanta su a cikin khasiyatun nuduki kenan. Nudukinsa sai yanda aka ce ake haka Allah ya saukar haka zaka. Sai khasiyatu tanawuli, ɗaukansa duk littafin da ka sani tun daga zamanin Annabi Adam sai har Allah ya naɗe ƙasa ba irin Ƙur'ani. Shi kaɗai ne littafin da ba a yadda ka ɗauke shi ba sai da alola, amma duk sauran ka iya, amma ban da wannan. Wani abu ne daban Allah ya mana baiwa da shi. Subhanahu wataala nawa shi ya damu da Ƙur'ani da kyau wajen a sauwaƙar wahayi nan da nan a rubuta, a tantance shi, a karanta, ya tabbatar haka yake. Duk wanda ya musulunta ce a je a kai shi gurin wani a koya masa Ƙur'ani, Ƙur'ani dai, Ƙur'ani dai, Ƙur'ani dai. Saboda shi ne tsiranmu, kuma shi ne jagoranmu, shi ne ranmu. Kuma har yau har gobe in muka sa shi a gaba zai sake busa mana rai.
Domin ba kowa ne yake taka doron ƙasa yake da rai a gurin Allah ba, ba kowa ba ne. Wanda ba ya iya canja wani abu, banna ta zo ba zai iya hana ba, ba sai a gurin Allah ba mutum ba ne. A diwanin Ubangiji baya cikin rayayyu. Ran da ya so sai tashe shi, aw man kana mayyita fa ahaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Sai ya baka wani sannan kake ra'a diwanin sa a rubuta mutum. Wannan littafin shine zai iya raya mu, busa mana rai mu sake da kan daidai, in dai muka riƙe shi yanda ya kamata mu riƙe shi. Komai muke so akwai. Eh, ƙoƙari yaran ai musu wannan, a nuna musu girman Qur'an da wanda yake da Qur'anin da yawa. Ni da yawa dan na je guraren da ake saukar Qur'ani da kuka nake komowa gida. To ran da za a yi saukar, ran ya kamata yaran su san darajar Qur'ani. To a ran nan malaman makarantar suke zub da darajar Qur'ani. Sai wane da wane ake samu ba su yi haka ba. In aka zo, duk wanda yake da zuma a hannu, yake da hannu da shuni, ko ya sai ana ta kambama shi. Malamin da zai darasin ba a fiye mai da hankali a kansa ba. Wani ma an yi sai an riga ana nemi guri a zauna, amma wani da an jima sai a faɗi sunansa ana ƙara ba shi haƙuri wai kar ya ƙosa. Daga ran nan suka gaya wa ɗalibin cewa wannan makarantar ba wannan karatun Qur'ani ba shi ba ne. Kai kayi wanda ya zo zai koya maka shi ma mu damu da shi ba, ga wannan muka damu da shi, saboda in ka girma ɗauki waccan hanyar ka. Da a aikace suka sa shi ya bi da Qur'ani, suka sa shi ya bari. Wannan littafi malam ai sai an yi a hankali. Akwai ran da muka jin da malam Allah ji kansa, za a yi darasin, malamin da ya zauna ya ce to abin da zan karanta maka yau, sai ce malami na wane shi na kalta mun na karanta, ya ce kwabo da kwabo kamar yadda ya karanta mun haka iki, ya mun ijaza. Shi ko malamin sa wane shi ya nakalta masa ya karanta ya ce haka iki, shi ko malamin sa wane sai da ya je kan Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, ya ce shi kuma haka annabi sai nakalta masa yayi, annabi sai ce haka yake kamar Jibril ne ya saukar da shi. Amma wa ya ga girman abin da yi? Ya ce malaka ka ga wannan ya zo ya ba ruwansu da wannan, ya karanta ita shi. Sarkin Kano Allah ji kansa, Ado Bayero, mun je za a yi karatu lokacin da Malam Sani Hassan Al-Muqri'u ya zo Kano. Malami ne mai koyar da Qur'ani ba mutum ba, har alamul jinni koyar da su yake.
Magana ta
Har alamul jinni koyar da su karatun Qur'ani yake. Ya zo ya same ni ran Asabar, ana ruwa, da Malam Aminu na Kurna wanda ya rasu marigayi suka zo muka gaisa. Ya ce kanan nan taku ba jiha ba ce, kanan ku daula ce. Shi ne mamakin garin nan. Sai yana zuwa ne gari ya ba da hasken ƙur'ani ya tafi, in ya tafi ba zai dawo ba, saboda ya haskaka ya ba da amanar annaba sai ya gaba, amma ya san ƙur'ani fiye da duk inda ake tsammani. Malamin nan ya zo ya ta koyar da wannan littafi, aka yi sauka, ya naƙalta karatun. To ran da aka zo za a yaye ɗalibai, kuma aka zaɓi gwanaye za a ba su ijaza ƙira'atan wa ƙira'an. Sarki yana da inda za shi riga Allah ji kansa, da ya ji an karanto wane karatun nan da iya yanzu haka na naƙalta masa, ni kuma malami na wane shi naƙalta mun yanda na karanta ce haka yi. Aka dinga tafiya sai da sarki ya ji an kai kan Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu a tasalsulul ali safa su ya ce qira'atan wa qira'an an kulle. To wannan littafin aka ke Allah ce make mu ba mu ikon ganin girman sa. Ko ma wasala man wasala illa bil hurmati, wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. Ko wani duka ga ya kai wani guri to da ganin girma ne.
An ce Halilul Husari abin da ya ba shi daraja kenan wajen karatu. Makarantar gindin itaciyar da yi karatun har ya gama rayuwarsa baya wuce ta a mota. In an taho a kai ya tunƙasan nan duk da wannan, in an zo gurin sai dai a tsaje motar ya sauka a ƙasa ya wuce saboda girma gurin da ya koyi karatun Ƙur'ani. Kaga alfarmar da Allah ya masa, shine mutum da aka samu a wannan zamanin an shigar da shi rauda ta annabi, aka fidda kowa, aka jingina bayansa jikin wato mimbarin annabi, sai ya karanta suratul Hujurat. Girmamawa ce ta bashi wannan. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qira'atan wa iqra'a.
Qira'atan wa iqra'an. In aka ce qira'atan wa iqra'an, wato ka karanta a kanka shine qira'atan, iqra'an ka karantar da wani. Qira'atan wa iqra'an, samun biyu ne. An baka dama ka karanta a kanka, kuma an maka izini ka iya koya wani, in ya koya kwabo da kwabo, kai ma ka iya bashi irin wannan ijazar. Amma ba sai an kai ruwa rana. Ba kamar yadda mutane suke bai da mutum a zo a yi karatu, ana sa in ya karanta aya ɗaya ko biyu ko kuma sura ɗaya ko biyu sai ce amin ijaza. Saboda shi da zuciyar mutumin yau ya min ijaza, wai shi a gurinsa shi kenan har ya iya. Wanda malamin nan da aka zo suratu Zumar sai da ya fidda ahkamu na ƙira'a guda 800 a karanta ta, ko ba wanda bai ba da misali ba faɗa da kai wuce ba, duk sai da ya kawo.
Mafi ƙarshen ilimi ke.
Eh.
Tunda hazin
Ani daman da ya zo in ya zauna in ya fara karatun na sai dinga hawaye, sai dinga ganin kamar annabi da suke gani. Eh. Kuwa. Ma haka aka bashi ya tafi. Eh wannan amma ne sa'a ne. Sa'a da ne duk karatun da yana ɗauka. Ba mutane ba su ba a damu ba. A damu ba. Ma na ɗauke shi. Wanda na sashi tattara mun yayin babu Allah ji kansa. Shi ne tattara su da aka sa shi a plate, wanda bai gama ba shine har yanzu ba a shigar ba. Ma ka ga mutum.